رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari yau ranar Talata 12 ga watan Sha'ban shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku ga watan biyu shekarar miladiya ta 2025, wanda muke gabatar da karatu ko darasi a cikin littafin Nabiyur Rahma na Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala. Wancan zaman da muka yi mun karkare darussa da kuma ababen izina a cikin kissar Amr ibn Luhai, wanda a ciki muka yi maganar, muka faɗi darasi na ƙarshe shine tasirin shugaba da shugabanci wajen nagartar al'umma ko kuma lalacewar al'umma. Mun ga irin wannan tasirin kasancewar Amr ibn Luhai shugaba ne a cikin mutanensa, shugaba ne a cikin al'ummarsa, wanda hakan ta sa ya zamanto ya yi sanadiyar lalacewarsu, inda ya mai da su daga addinin Annabi Ibrahim zuwa ga addinin bautar gumaka da shirka, wanda kasancewarsa shugaba ne shine ya iya aiwatar da wannan manufa tasa. Wataƙila inda a ce ba shugaba ba ne ba, ko wani ne a can gefe, wani wanda ba shi da wani tacewa, to da ba lalle ya iya cimma nasara ba. Kuma kasancewar kabilar da yake jagoranta ita ce kabilar Khuza'a, wacce ita ce kamar jagora a cikin Larabawa, domin ita ce take zaune a mafi alfarmar birni a wurinsu, to wannan sai ya sa sauran kabilu su ma suka lalace sakamakon lalacewarta. Ya zama bautar gumaka sun yaɗu da kuma shirka ta kuma yaɗu a cikinsu. Mun yi magana akan izina akan haka, mun kuma faɗi maganganun malamai da kuma hadisai da ayoyi da maganganun sahabbai ma waɗanda suke ishara zuwa ga tasirin shugaba wajen nagarta al'ummarsa da kuma lalacewa al'ummarsa. Har ma misalai ma na tarihi ma mun ambata. Kuma a ƙarshe muka rufe da cewa kasancewar shugaba yana da tasiri wajen lalacewar al'ummarsa ko kuma gyaruwar al'ummarsa, wannan baya kore tasirin waɗanda suke ƙasa da shi. Tunda su duk yadda shugaba ya kai shugaba, to zaka ga ana iya samun a ƙasarsa wasu sun ɗan tirje mai, kamar yadda za mu ga cewa Amr ibn Luhai da ya kawo wannan addini, an samu wasu tsirari waɗanda ba su bi shi ba, waɗanda su ne suke zauna akan addinin Annabi Ibrahim. Haka nan kuma su ma sauran annabawa da muka yi magana, muka yi ishara a gare su, da su da sauran ma misalai da muka bayar, su ma an samu talakawa waɗanda suke ƙarƙashin su, waɗanda suka yi tirjiya, suka bijire musu, sawa'an shugabannin suna masu kirki ne su kuma suka saba musu, ko kuma watakila mutanen shugabannin na banza ne amma kuma talakawan kuma aka yi sa'a wasu daga cikinsu suka saba musu. Wannan shine abin da muka yi. Sannan kuma muka fara magana akan nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce a yau akan ta za mu tashi insha Allah ta'ala. A wancan zaman da muka yi mun faɗi nasabarsa, za mu sake karantawa. Ya ce nasabuhu sallallahu alaihi wasallam wa qissatu zawaji Abdullahi bi Amina. Nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kissar auren Abdullahi da Amina. Ya ce huwa Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fahir bin Malik bin Nadir bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. وعدنان من ولد إسماعيل، وإسماعيل هو ابن إبراهيم عليهما السلام الذي رآه أبوه إبراهيم عليه السلام في منامه أنه يذبحه، فاستسلم لأمر الله تعالى ففداه الله بذبح عظيم. Yace shine Muhammad dan Abdullah dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf dan Qusay dan Kilab dan Murra dan Ka'ab dan Lu'ay dan Ghalib dan Fihr dan Malik dan An-Nadir dan Kinana dan Khuzaima dan Mudrika dan Ilyas dan Mudar dan Nizar dan Ma'ad dan Adnan. Yace shi kuma Adnan kuma yana daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il ne. Isma'il kuma shi kuma ɗa ne ga Ibrahim alaihi assalam, Wannan Ismail ɗin nan shine wanda mahaifinsa Ibrahim alaihi salam ya ganshi a cikin mafarki yana yanka shi. Yace fastaslama li amrillahi, sai suka mika wuya ga al'amarin Allah. Fafadahu Allahu bi dhibhin azim, sai Allah ya fanshe shi da abin yanka mai girma. Wa ummuhu Amina bint Wahab, mahaifiyarsa kuma ita ce Amina ‘yar Wahab bin Abdulmanaf ibn Zuhra bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Shi mahaifiyarsa ita ce Amina ‘yar Wahab ɗan Abdulmanafi ɗan Zuhra ɗan Kilab ɗan Murra ɗan Ka'ab ɗan Lu'ay ɗan Ghalib ɗan Fihr. Ya ce wa abuha yawma idhin huwa sayyidu bani Zuhrata nasaban wa sharafan. Mahaifinta shine shugaban Bani Zuhra ta fuskar nasaba da kuma ta fuskar abin da ya shafi kamar ɗaukaka da daraja. وقد تزوج بها عبد الله وهي يومئذ أفضل امرأة في قريش نسبا وموضعا. عبد الله كما يا أوريتا a yayin da ita ce kusan mafi falalar mace a Qurayshawa, a cikin kabilar Quraishu, ta fuskar nasaba da kuma ta fuskar matsayi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khairu ahli al-ardi nasaban ala al-itlaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mafi alherin mutanen ƙasa, mutanen da suke doron duniya gaba ɗaya, nasaba gaba ɗaya. Falinasabihi min ash-sharafi a'la dhurwatin, nasabarsa tana da daraja, ƙololuwar daraja. Wa a'da'uhu kanu yashhaduna lahu bidhalika, maƙiyansa ma kuma sun kasance suna shaida mai da wannan nasaba tasa. Wa shahida lahu bihadha Abu Sufyan bayna yaday malikin Rum Hiraql. Abu Sufyan ya mai shaida da wannan nasabar tasa a gaban sarkin Rumawa Hiraql. Wannan shine, ko kuma bari mu karasa. Fa ashraful qaumi qaumu qaumuhu, mafi darajar mutane su ne mutanensa. Wa ashraful qaba'il qabilatuhu, mafi darajar kabila ita ce kabilarsa. Fa an Wathila bin al-Asqa radiyallahu anhu, an karbo daga Wathila dan al-Asqa, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, lalle Allah ya zaɓi Kinana a cikin 'ya'yan Isma'il. Wastafa Quraishan min Kinana, ya kuma zaɓi Quraishu daga Kinana. Wastafa min Quraishin Bani Hashim, ya kuma zaɓi Quraishawa, ya kuma zaɓi Bani Hashim daga cikin Quraishawa. Wastafani min Bani Hashim, ya kuma zaɓe ni daga cikin Bani Hashim. Wannan shine game da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma auren mahaifinsa da mahaifiyarsa Amina. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan nasabar tasa, inda muka ce nasabar
Sallallahu alaihi wasallam za a iya kasanta zuwa gida
uku. Gida kashi na farko shine wannan nasabar da muka karanta. Kashi na shine nan tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Adnan, wanda shine muka karanta a wancan. Mun yi magana cewa malamai kusan sun yi ittifaki akan wannan nasabar gaba ɗaya ta, babu wanda yake da saɓani ko kuma babu wanda yake ja da wannan kaso na farko. Akwai kuma kashi na biyu kuma shine tun daga kan Isma'il, tun daga kan Adnan har zuwa kan Isma'il alaihi salam. Wannan akwai saɓani a tsakankanin malamai, menene tazara da take tsakanin Adnan da kuma Isma'il, sannan kuma suwaye suke tsakanin Adnan da Isma'il din, adadin mutum nawa ne ko kuma su, sannan ko mutane nawa ne, suwaye da suwaye. Wasu suka ce mutum 10 ne, wasu suka ce mutum 5, wasu suka ce ba fiye da haka. Suwane ne nan zaka ga sunaye mabambantawa. A wata ruwayar, a maganganun wasu malaman sai kaga wani suna daban, a wata ruwayar kuma ko a wata magana ta wani malami sai kaga wani suna daban. Zaka shi babu ittifaki akai, babu ba a haɗa kai ba, akwai saɓani sosai akan nasabar da take tsakanin Adnan zuwa Isma'il alaihi salam. Kashi na uku kuma shine daga Isma'il alaihi salam har zuwa Annabi Adam. Shi wannan kusan ma ba ma kusan ma wannan ya ma amma fi samun saɓani a ciki, kuma ba wanda ya san wannan, babu wanda ya san wannan. Shine a wancan zaman muka faɗi kissar Ali ibn Abi Talib da shi da wani wanda ya ce shi yana iya nasabta mutane tun daga iyayensa zuwa ga Annabi Adam. Mun ga abin da ya faru. Wannan shine nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amfanin sanin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu iya cewa sanin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da amfani, tana da fa'ida musamman ga wanda yake karatun sira. Daga cikin amfanin sanin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai taimaka mana musan tsare ku na Larabawa da kuma zamanin Larabawa.
Mun sani cewa a tarihi galibi zaka ga cewa a shekara 3 ana samun, a shekara 100 ana iya samun kamar mutum uku a shekara 100, ma'ana kaka da wataƙila shi kuma sai haifi uba, uba kuma sai haifi ɗa. To in ka za ka ga cewa a shekara 100 ana iya samun mutum uku. To kaga sanin nasabar waɗannan zai taimaka mana mu san tarihin zamanin su. Kowa a nan an lissafa wajen mutane sun kai kusan wajen 20 ina ga. To kaga zai taimaka mana kenan mu san tarihin Laraba tun ma kafin ma tun ma da majima, tun da al'umma ce wacce ba ta rubutu. To hakan sai zaman to sanin tarihin ta yana da ɗan wahala, saɓanin sauran al'ummomi waɗanda su suna rubutu, zaka ga cewa suna iya rubuta tarihin su ta yadda idan an tashi bincike, binciken ba zai wahala ba. Su kuwa Laraba, daga cikin abin da zai taimake mu mu san tarihin su shine idan muka san nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne a cikin su ɗin nan yana da tarihi kuma akwai zamanin sa. To karantar su da kuma bibiyar su da kuma sanin tarihin su, wannan zai ba mu sura, zai ba mu hoto mai faɗi akan zamanin Laraba. Kusan za a iya cewa wanda ya fi faɗin rubutu sosai, wanda ni shine dai a iya sani na, ban sani ko akwai wanda ya fi shi, akwai wani littafi na Al-Mufassal fi Tarikh al-Arab, shine kusan littafi mafi girma wanda aka rubuta akan tarihin Larabawa zamanin jahiliya, na wani Jawad Ali, kusan wajen mujalladi 10 haka ya rubuta shi. Daga baya aka taƙaice shi zuwa mujalladi 3, daga nan kuma aka taƙaice shi kuma zuwa mujalladi 1. So don haka dai a dai taƙaice dai fahimtar nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din da kuma bibiyar tarihin kakannin nasa zai ba mu hoto na zamanin da su waɗannan suka yi rayuwa, kuma zai ba mu hoto akan tarihin Larabawa da kuma zamanin da kuma al'amuran da suka wakana zamanin su. Sannan alfanu na biyu na sanin sira nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine za mu ƙara gane wasu abubuwa da yawa da za mu yi ta cin karo da su a sira. Za mu ƙara gane fassarar su, za kuma ƙara gane me watakila wani saɓani ne aka samu ko kuma wani abu makamancin haka. Misali da za mu gani, za mu zo nan gaba, amma dai misali da zan bayar shine za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dangantuwa ne zuwa ga Adnan, ya tike ne a Adnan, wanda Larabawa kamar yadda yake abin da na manta ban faɗa ba wancan karan shine al'arabul musta'riba, su ne Larabawan da suka zamanto Larabawa kusan gida biyu ne. Akwai, afwan, su ne da kafin a zo nan ne al'adnaniya din, su ne ake kiransu da al'arabul musta'riba, ma'ana Larabawan da suka zamanto Larabawa. A kuma gefe guda kuma za mu ga al'ansar, su kuma qahtaniyin ne. Qahtaniyin su ne waɗanda muka yi magana akan su, muka ce su ne Larabawa da ake kiransu da al'arabul ariba, Larabawa da suke asalin Larabawa ne, zunzurutun Larabawa ne, babu wani gauraye ko cakuɗe a cikinsu. Su ne Larabawan Yaman, wanda daga baya ya zamanto kuma sun, yadda wasu suke faɗa shine bayan rugujewar wannan dam na Saba, wanda Allah ya ba mu labarin sa a cikin suratu Saba, laqad kana fi li saba'in fi maskanihim aya, to zuwa dai ƙarshen kissar gaba ɗaya. So ba haka bayan tarwatsewar wannan dam ɗin, to sai zama to Larabawa ɗin da sun tarwatse, sun Larabawa da yawa da sun hijira sun bar garin Yaman. To ita al'ansar, kabila al'ansar, al'aus wal Khazraj, kusan suna ɗaya daga cikin kabilar al-Qahtaniya. Sanin haka ɗin zai nuna mana cewa musulunci kenan ba addini ba ne na kabilanci ko kuma na kamar irin bangaranci ba ko na iya wasu mutane banda wasu mutane. Menene dalili? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake dan Adnan, wanda yake ba Adnani ne shi, amma kuma waɗanda suka tsaya mai suka taimaka mai har ya kai inda ya kai, su ne waɗanda suke kusan babu abin da suka hada da shi in ba harshe ba, wato su ne Larabawan Qahtaniyin. Wannan zai nuna mana yadda da'awar musulunci take da'awa ce ba ta kabilanci ba ko ta wariya ko ta bangaranci. Sannan kuma zai kuma nuna mana irin canjin da musulunci ya samar a cikin al'ummar Larabawa. Mun san cewa kamar yadda muka yi magana a baya, al'ummar Larabawa al'umma ce wacce a lokacin jahiliya ta shahara da kabilanci da kuma kamar irin san kai zance ko kuma makamancin haka, wanda akan mutum daga yaji wani ɗan uwansa yayi wani abu, ba ruwansa da maganar me ya faru, wake da gaskiya, waye mara gaskiya, ya aka abin ya faru, kawai zaka ga ya mara mai baya. Amma suke ma da karin magana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka idan ya kasa, sawa'an yana mai azzalimi ne ko kuma shi ko shi ne aka zalunta, a kowane yanayi dai ka taimake shi. Mun faɗi ma wani ma wanda yake yaban kabila, wata kabila, kabilar Mazin, yana faɗin cewa su ɗin la yasaluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati ala ma qala burhana, ba sa tambayar dan uwansu idan ya nemi taimakon su yayin da ya shiga matsala, ba sa neman kamar ya ba su dalilin me yasa za su taimake shi. Ma'ana daga yayi wata tsokana kawai, daga ya zo yayi shewa yayi yekuwa, to kuma kawai sai su bi shi, ba ruwansu da me ya faru, ya aka yi abin ya faru, wa yake da gaskiya, waye ba shi da gaskiya. Duk Laraba suna da wannan ɗabi'a. Amma kuma musulunci da ya zo sai a cikin ƙanƙanin lokaci sai ya samar da Canjin da zaka ga dan kabilar da take gabas ta haɗe da kabilar da take yamma, kuma sun haɗu an yi aiki tare ba tare da an samu matsala ba ko kuma an samu rigingimu ko kuma fitintunu, kamar yadda muka gani tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al-muhajiruna da kuma al-ansar waɗanda suke can ɓangaren al-qahtaniyin. Hakanan kuma za mu iya cewa sanin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ƙara fito mana da girman su kansa al-ansar ɗin, kwatankwacin abin da na faɗa, domin al-ansar radiyallahu, Allah ya ƙara yarda a gare su gaba ɗayan su, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sun haɗu za su naɗa shugaba a Saqifatu Bani Sa'ida, wanda Abubakar Siddiq da shi da Umar radiyallahu anhum da Abu Ubaida suka je suka same su. A ƙarshe, daga cikin abin da Abubakar Siddiq ya kafa musu hujja da shi shine cewa wannan al'amarin na Qurai, wannan al'amari na shugabanci, Laraba ba za su risina kowa ba sai Qurayshawa, wanda haka al'ansar ɗin suka sake janyewa, suka sake fifita maslahar musulunci, suka bar wa al-muhajiruna waɗanda kusan ba su haɗa komai da su ba, wanda kaga wannan zai ƙara nuna mana falalar al'ansar ɗin da kuma yadda musulunci ya kakkaɓe duk wani abin da yake da alaƙa da kamar irin asabiya, ƙabilanci, ko kuma kamar ɓangaranci, ko kuma wariya da take tsakanin ƙabilu a wancan lokacin. Hakanan sanin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara ta gane mana, za ta sa mu ƙara gane dalilin da yasa wasu suke ƙin binsa ko kuma suke kuma kangare masa, suke bacewa. Domin kamar kissar Musailamatul Kazzab, idan muka zo muna karanta kissar, za mu ga a cikin mabiya Musailama din akwai wanda yake cewa, wallahi na san Muhammadu mai gaskiya ne, na kusan Musailama maƙaryaci ne, amma kuma ni maƙaryacin Rabi'a ya fi mun falala, na fi son shi, ya fi soyo a garin sama da mai gaskiyar Mudar. Suwaye Rabi'a, suwaye Mudar ɗin nan? Sai ka san nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka san cewa shi Mudar kusan akwai wani wanda yake kusan tsaransa, shine Rabi'a. Hakan ta sa sai ake kasa kabilar Bani Adnan ko kuma Al-Adnaniya zuwa gida biyu: akwai qaba'ilu Mudar, akwai qaba'ilu Rabi'a. Qaba'ilu Mudar sune inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da kuma Larabawan da suke zaune yawanci a garin Makka da kuma Ta'ifa da makamancin haka. Su kuma kabilar Rabi'a su ne kabilu ƙarƙashin su wanda akwai Bani Hanifa a ciki, akwai wasu kabilu, akwai Bakar a ciki, akwai su Taglib, waɗanda yawanci sun fi zama ne a gabashin tsibirin Larabawa da kuma wannan yankin da za ka iya cewa kamar irin yankin Riyadh kenan a yau, yankin Riyadh da kuma wannan yankin kusan sun fi zama a nan. To kaga sanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sanin nasabarsa zai taimake ka ka gane waye Mudar, waye Rabi'a, sannan kuma me yasa ya zamanto wasu sun ƙi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kasancewarsa ya fito daga cikin wannan nasaba. Sannan kuma duk dai yau dai daga dai cikin wani abu ma wanda ma zai ƙara fito da wannan batu da muka faɗa shine za mu ƙara fahimtar ma rikicin ma da ma yake faruwa a cikin garin Makka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara yi masa wahayi. Za mu ga Abu Jahal yana faɗin dalilin da yasa ba zai imani da manzon Allah ba. Yake faɗin cewa laqad tanaza'na wa bani Abd Manaf sharaf, yake cewa mun yi rigegeniya da mu da bani Abd Manaf, mun yi rigegeniya da su akan abin da ya shafi kamar samun ɗaukaka da kuma girma. Yake cewa at'amu fa at'amna, sun ciyar mun ciyar, wasaqaw fasaqaina, sun ba da ruwa mu ma mun ba da ruwa, ma'ana sun shayar da mahajjata mu ma mun shayar da mahajjata. Hatta idza kunna kafar sayyid rihan qalu minna nabiyyun fa anna yakunu lana dhalika. Yake to har sai da muka kasance mun yi kunnan doki da su, kamar irin saura kiris ma mu ma wuce su, tunda duk wata daraja daman daraja a cikin mutanen jahiliya mun faɗi yadda ake samu ta, ko hanyar karamci da hanyar jarumta da kuma hanyar kyautatawa. To yake cewa to duk wannan duk abin da ya kamata a yi mun yi, su ma sun yi, sai da muka zamanto kafaɗa da kafaɗa, muka yi kunnen doki. Sai suka ce minna nabiyyun, a cikin mu akwai annabi. Sai ke cewa to mu kuma ya za mu kamo su, tunda batun annabta kaga batu ne na Allah, ba maganar kuma a zo a ce a mu ma bari mu dage mu ma mu samu annabi daga cikin mu. To kaga fahimtar nasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai saka ƙara gane wannan abun da ya kawo ya sa wasu suke kin imani da manzo Allah din. Shi kansa Abu Jahal, idan muka duba nasabarsa, za mu ga cewa sunan shi Amr ibn Hisham ibn al-Mughira ibn Abdullah Ibn Umar ibn Amr ibn Makhzum ibn Murra. Sun haɗe ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Murra. Dan haka shi daga Bani Makhzum yake, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma daga Bani Hashim yake. Shine nan yake magana cewa tanaza'na wa bani Abd Manaf. Abd Manaf ne shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zamu zo mu ga waye shi. Haka nan kuma za mu ƙara gane Fahimtar sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce za mu ƙara fahimtar wasu abubuwa da suka gudana a cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar nasabarsa, idan muka ga kissar lokacin da aka yi yunkurin a hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga garin Makka lokacin sulhul Hudaybiya, ko kuma kafin ma mu zo lokacin da yake garin Makka kafin ya hijira, akwai ɗaya daga cikin jigajigan kafirin Makka ya zo wurinsa, yake wani ana kiran shi da Utba ibn Rabi'a. Utba ibn Rabi'a yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan kafirin Makka, shine kuma mahaifi ga Hind bintu Utba, matar Abu Sufyan, wanda daga baya ta musulunta. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sai yake ce ya Muhammad, anta khairun am Abdul Muttalib? Yake cewa ya Muhammad, kai ne kafi alheri ko kuma Abdul Muttalib? Fa sakata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Sai Utba yake ce mai in kunta taz'umu annaka khairun minhu, in kunta taz'umu annahum khairun minka faqad abadu al-alihata allati ibta. Idan har kana da cewa sun fi ka alheri, to lalle su sun bauta wa allolin da kai yanzu kake aibatawa. Wa in kunta za'amta an wa in kunta taz'umu annaka khairun minhu fatakallam hatta nasma. In kuma kana gwada cewa kuma ka fi shi alheri, to kai magana mu ji, ka faɗa kamar irin ka faɗa in ka isa. Nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta taimake ka ka san waye Abdul Muttalib din, ya kuma Quraysh suke ɗaukar sa, har ya zamanto ana iya kamar irin ba manzo Allah zabi a ce tsakaninka da Abdul Muttalib wane ne, wa ya fi wani kenan, ma kake nufi ya fi wani. Bibiyar tarihin Abdul Muttalib din zai saka ka san waye shi, sannan kuma ka san yadda Qurayshawa suke wannan ɗinsa, sannan kuma zai kuma taimake ka kuma ka ƙara gane amfanin sanin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma daga kuma cikin amfanin sanin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai taimake ka wajen haddace, zai taimaka wajen haddace sunayen sahabbai, nasabar sahabbai. Za mu ga cewa galibin sahabbai, musamman ma muhajiru na kusan galibin su da 'yan garin Makka ne da 'yan Quraisha, duk Quraishawa ne, wanda Quraisha ɗin nan galibi akwai inda suke haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna mana irin kusanci da irin alaka da dangantaka da take tsakanin waɗannan sahabbai da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa, wanda mafi aksari masu sukar sahabbai idan suka tashi magana akan sahabbai sai kaga suna nuni ga cewa kamar irin haɗuwar hanya kawai aka yi, ba wani abin da ya haɗa su, daman kawai kiris suke jira, daga nan kuma sai su rubuta mai. Amma kuma idan kuma muka ga nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kuma san nasabar su, za mu gane cewa to ai suna haɗuwa ma da manzo Allah a ɗaya daga cikin kakanninsa, sannan kuma akwai ma dangantaka, akwai alaka mai kyau wacce kusan za ta ruguje irin wannan hoto da makiya sahabbai suke bayarwa akan wannan sahabban ridwanullahi alaihim. Alal misali, idan muka ɗauki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, za mu ga cewa sunan shi Abdullahi ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra. Sun haɗu da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a Murra, kakansa Murra. Shi Abubakar ya fito ne daga gidan Bani Taym, shi ko manzon Allah kuma daga kuma gidan Bani Hashim. To akan Murra a nan ne suka rabu. Haka nan idan muka duba nasabar Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, za mu ga cewa sunan shi Umar Ibn al-Khattab ibn Nufayl ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Murra. Anan suka haɗu da shi manzo Allah sallallahu alaihi ibn Ka'ab ibn Lu'ay, afwan, ibn Ka'ab ibn Lu'ay, sun haɗu ne da shi a Ka'ab, kamar yadda nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Haka ne idan muka dubi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, za mu ga cewa nasabar sa ita ce Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayyah ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Abd Manaf. Kusan zaka iya cewa a cikin khulafa'ur rashidin bayan Ali ibn Abi Talib babu wanda yake da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar nasaba kamar Uthman ibn Affan, wanda ya fito daga gidan Bani Umayya. So wannan shine. Haka nan daga cikin sanin alfanun nasaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sanin sunaye ma gaba ɗaya ma zai taimaka mai karatu ya iya bambance sunayen da suke da kamanceceniya a cikin sira. Watakila wani mai karatun sira zai iya cakuɗa wasu sunaye idan ya kasa bambance tsakanin Zaid ibn Thabit da kuma Zaid ibn Haritha, ya kasa bambance tsakanin Ja'far ibn Abi Talib da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib, ko kuma tsakanin Sa'ad ibn Mu'adh da kuma Sa'ad ibn da kuma Mu'adh ibn Jabal. Irin waɗannan bambance-bambancen sunayen da kuma sanin kowa daga cikinsu da kuma sanin kabilar da ya fito da alaƙarsa da manzon Allah, wannan zai taimaka mai karatu ya iya tantance, ya iya bambance tsakanin sahabbai ta yadda ba zai ɗauki wani sahabi ba ya kai shi wurin wani sahabi daban. So wannan yana ɗaya daga cikin alfanu na Na sanin sunayen manzan, sirar nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake, za mu ga akwai waɗanda asali ba sunayensu ba kenan. Akwai asali waɗanda ba sunayensu ba kenan a cikin nasabar tasa. Za mu ga kamar Abdul Muttalib. Abdul Muttalib asalin sunansa shine Shaiba. Asalin sunansa shine Shaiba. Ana kiran shi ne da Abdul Muttalib saboda kasancewar mahaifinsa Hashim, lokacin da ya auri mahaifiyarsa sai ya tafi kasuwanci zuwa ga ƙasar Sham. A can ƙasar Sham sai ya rasu a can, inda aka binne shi a Gaza. Shi yasa yau Gaza a cikin littafin tarihi akan kira ta da Gazzatu Hashim, saboda nan Hashim ɗin ya rasu. Gaza ita ce inda yau ake tafafatawa da Isra'ila. So a nan ya rasu. To da ya rasu a can kuma sai mahaifiyarsa dama 'yar Madina ce, 'yar Banin Najjar ce, Banin Najjar. Daga nan kuma sai ta tafi, sai ta ɗauke shi, sai ta tafi da shi can Madina, ko kuma ta tafi can, a can ta haife shi ma. A can ta haife shi, sai zama to nan Makka ba a san shi ba. Amma ban dangin mahaifiyarsa Banin Najjar wannan an san, sai zama to ya taso a can. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ce wannan zai sa ka ƙara fahimtar me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya hijira zuwa garin Madina ya sauka a wurin Banin Najjar. Banin Najjar kamar a matsayin kawunansa suke, kawunan kakanninsa ne, da haka shi ma kuma kamar a matsayin kawunansa suke. Su ne irin su Abu Ayyub al-Ansari da sauransu. Shi yasa manzo Allah da ya je garin Madina ya sauka a wurin su. To Abdul Muttalib sai ya ci gaba da zama a can har daga baya dan uwan mahaifinsa Al-Muttalib, akwai dan uwan mahaifinsa Al-Muttalib, shine ya je can garin Madina sai ya taho da shi. To da ya taho da shi, kasancewa ba a san shi ba a garin Makka din, yana zuwa sai aka fara tunanin cewa ai wani bawa ya siyo. To hakan ta sa sai ake kiran shi da Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Kafin a gane alaƙarsa da shi kuma sai zama to sunan kuma ya riga ya gama bazuwa a nan garin Makka, kuma an fi sanin sa da wannan. Amma asalin sunansa shine Shaiba. An kira shi ne da Shaiba saboda ana faɗin cewa sanda aka haife shi, an haife shi ne akwai furfura a kansa. Ita kalmar Shaiba ita ce furfura. Haka nan shi kansa Hashim nan, Hashim sunan shi Amru, asalin sunan shi shine Amr. An kira shi ne da Hashim saboda shine wanda kamar irin ya fara kamar irin samar da wani abinci wanda ana kira shi da atharit. Shi ya samar da wani sabon abinci wanda abincin yana da sauƙin haɗawa, sannan kuma akwai karamci a tare da shi. Shi wannan abincin ana raba shi ne ga mahajjata yayin da ya kasance sun yi hajji, sun zo sun yi, idan ya kasance sun zo aikin hajji, shine suke kiran shi da wannan, ba siqaya ba, akwai arrifada, arrifada wato bawa mahajjata abinci. Shi Hashim an kira shi ne da Hashim da annahu awwal man hashama atharid, shine wanda ya fara hada atharid. Atharid shine abincin Laraba ne wanda suke hada shi da nama da kuma gurasa. Za a samu kamar farfesun nama haka, to kuma sai a tsatsanka gurasa a ciki. Shine abin da yau suke kiran shi da fatta a ƙasashen Larabawa. Haka nan kuma akwai Abdumanaf. Abdumanaf asalin sunansa shine Mughira. Me yasa ake ce mai da Abdumanaf? Wannan ban ga me yasa, ban san menene dalili ba, ban tsaya akai haka ba. Haka nan shi kuma Qusay. Qusay asalin sunan shi shine Zaid. Asalin sunansa shine Zaidu, shi Qusay. Haka nan kuma idan muka kuma koma, idan kuma muka ci gaba da tafiya, za mu ga akwai Fihir. Shi Fihir ɗin nan shine ake lakabi da Quraish. Shine wanda dukkanin Qurayshawa suke dangantuwa gare shi. Zaka ga idan aka ce kabilar Quraishu, to nasabar su gaba ɗaya duk tana tikewa ne zuwa ga shi wannan Fihir din. Banu Hashim ne, nasabar su tana tikewa zuwa ga Fihir. Banu misali Banu Makhzum ne, Banu Adi ne, Banu Zuhra, Banu sauran dai kabil, dukkanin gidaje na Qurayshawa da suna tikewa ne zuwa ga wannan Fihir din, kuma shine ake lakabi da Quraish. Wannan shine shi game da nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin za mu iya cewa nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan tana mana ishara zuwa ga ita ce kamar irin alama ta farko ta cancantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ya zamanto annabi, sannan ko manzo daga wurin Allah. Me yasa ta zamanto alama ta cancanta? Saboda yadda yanayin yadda ya fito da ma kuma ɗabi'ar ma mutane ma, galibi ma mutane sun fi sauraron wanda ya fito daga babban gida. Idan ya kasance daga ƙaramin gida ne, kaga wannan aikin da zai yi, ko da wani zai yi ko kuma wani canji zai kato, zai sha wahala idan ma da'awar tasa ta samu karbuwa kenan. To amma kuma idan ya fito daga babban gida, gida na wanda yake fitacce ne, an san su, kuma an san cewa gida ne na jagoranci, kuma ga kakanninsa wanda za mu zo za mu yi magana akan su ya kakannin nasa, zai samu ƙara gane cewa wannan nasabar tasa ita ce kusan Kusan tana ɗaya daga cikin matakai na cancanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Za mu ƙara gane haka idan muka ga cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kissar Abu Sufyan da Hirakl, wanda nan mai littafin ya kawo, inda Hirakl ya yi wa Abu Sufyan tambayoyi guda 11. Za mu zo a nan gaba wasiƙa da manzon Allah ya tura wa Hirakl. Hirakl shine sarkin Romawa, shine wanda suke kiran shi da Heraklos, abinda suke kiran shi da turanci kenan. Sarkin Romawa ne, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan su wanda kusan ya farfado da daular Romawa lokacin da Farisawa suka mata wani cin kashi a lokacin, wanda a dalilin haka ne Allah ya saukar da suratul Rum, ghulibatur Rum, wanda a ƙarshe kuma dai daga baya kuma bayan wani lokaci kuma sai zamanto kuma shi wannan Herakl din shine kusan ya dawo da nasarar da Roma suke da ma ita, inda ya zo ya mamaye garin Baitul Maqdis da kuma ƙasar Sham gaba ɗaya. To yana tsaka da wannan yanayin ne kuma sai manzo Allah kuma sai ya aiko mai da wasiƙa da yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci. Herakl da aka aiko mai da wasiƙa kuma sai ya kira Abu Sufyan. Da ya kira Abu Sufyan sai ya mai tambayoyi guda 11. To a cikin tambayoyi guda 11 da ya mai, ya tambaye shi akan ya nasabar manzon Allah take a cikin su, inda yake cewa ma nasabuhu fikum, ya nasabarsa take a cikin ku. Sai Abu Sufyan yake ce mai huwa fina zu nasab, a cikin mu ai mutum ne wanda yana da nasaba, ma'ana ya fito ne daga gida na girma da kuma da daraja, iyayensa kakanninsa mutane ne waɗanda suke da matsayi da kima a cikin garin Makka. Sai Herakl yake ce mai wa kadhalika al-anbiya'u yub'athuna fi ashrafi qaumihim, yake cewa haka daman annabawa suke, ana aiko su ne a cikin manyan gidajen mutanensu. Yace wa kadhalika, a kuma wata riwayar kuma ya ce wa kadhalika al-anbiya'u tub'athu fi nasabi qaumiha, haka nan annaba suke, ana aiko su ne a cikin gidajen manyan gidajen kabilansu ko kuma mutanensu, wanda hakan yana da amfani sosai ko ba komai, kamar yadda muka faɗa, zai sa a saurari mutum, zai sa a bashi hankali, kuma sannan kuma zai kawo mai da shigoyi da dama. Inda a ce ya fito daga ƙaramin gida, to kaga da watakila wani zai iya zargin sa da cewa ai yana neman girma ne, yana neman ɗaukaka ne, saboda shi hakan ta sa wannan ya fito daga shi yasa yake ma da'awar abin da yake da'awa. To amma kasancewarsa ya fito daga babban gida wanda duk wani abin da ake nema na ɗaukaka da kuma kyakkyawan suna ya riga ya samu, to kaga za a iya wannan tuhumar ba za ta yi aiki a kansa ba. Shi yasa za mu ga ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za mu ga kusan annabawa ma da yawa Allah kusan galibi yana turo su ne a cikin mutanensu, a cikin manyan gidajensu, kamar yadda za mu gani a kissar Salih da shi da Samudawa, inda suke cewa qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan, qad kunta marjuwan fina qabla hadha. Suka ce ya Salihu, ka kasance, mun kasance da muna maka kyakkyawan fata. Abinda zai nuna maka a nan kenan cewa Salihu a da ya fito daga babban gida ne, ana masa kyakkyawan fata, ana ganin cewa mutum ne wanda nan gaba kamar irin yana da zai zama wani abu nan gaba, yana da future, abinda ake cewa yana da future. To shi kuma sai kawo nan da'awar kuma kawo kuma sai zamanto kuma ya zo ya watsa, ya zamanto kuma kamar irin ya watsa musu kasa a ido kenan. Haka nan kuma wanda dalilin haka ne ma ya ma sa ma ba su ma iya kashe shi ba su din, kamar yadda za mu gani inda Allah yake ba mu labarin wasu mutane tara nan waɗanda suke barna a bayan ƙasa. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma la naqulanna liwalihi ma shahidna mahlaka ahlihi wa inna lasadiqun. Yake cewa a cikin birnin shi Annabi Salih din akwai wasu mutane guda tara waɗanda suke barna, ba sa kuma yin wani aiki na gyara. Yake cewa sun yi rantsuwa tsakanin su cewa lalle za mu kashe shi da shi da ahalinsa, za mu yi musu kisan gilla a ɓoye babu wanda ya sani. Daga nan kuma sai mu ce waliyinsa cewa sai mu ce waliyinsa cewa ba mu san waye kashe ahalinsa ba, kuma mu lalle masu gaskiya ne. Me haka zai nuna maka? Zai nuna maka cewa Salih yana cikin babban gidan da ba za a iya kashe shi a fili ba. Da haka sai an bi ta hanya ta dabara da kuma hanya ta sanda. Kuma har an ma tsara ma cewa ma idan an kashe shi ma, idan ma tuhume su, to kuma sun san me za su ce cewa ba su ba ne ba, ba su ba ne ba. Wannan zai nuna maka cewa Salihu ya fito ne daga babban gida, gidan da taba shi taba Salih a fili zai wahala, zai wahala. Shi yasa sai ake bin wannan dabaru. Haka nan shi ma Shu'aib alaihi salam za mu gani Allah shi ma yana faɗin cewa wanda yake hakaitowa mutanensa suna cewa qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahtuka larajamnaka. Suna cewa ya Shu'aibu, lalle ba ma fahimta da yawa, ba ma fahimtar da yawa daga cikin abubuwan da kake faɗa, kuma a cikin mu muna ganin ka kai mai rauni, a cikin mu muna ganin ka kai mai rauni ne. Suke cewa ba dan mutanenka ba, ahalinka waɗanda ka fito daga cikin su, da sai mun jefe ka.
So kaga dole yana nuna mana ishara zuwa ga cewa annabawa Allah yana turo su ne daga cikin mutanensu, cikin babban gida, cikin kabila, cikin mutane masu ƙarfi, masu kariya, ta yadda zai zamanto na farko sun an iya sauraron su, na biyu kuma su samu kariya yayin da wani ya yi niyyar ya musu ta'addanci, to kuma zai kasance mutanen nasu sun tsaya tare da shi ko da kuwa ba sa kan imani, wanda za mu ga haka a cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka tsaya gaba. Annabi Lot shine wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa lokacin da baki suka zo masa, lokacin da mala'iku suka zo masa a siffar baki, mutanensa suka zo suna neman lalle sai ya ba su dama sun yi lalata da su. Har ma annabi Lut yake cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, yake cewa ina ma a ce ma ina ma da ƙarfi na jama'a da kariya, ko kuma ya kasance kuma ina da ya kasance ina da wani mataimaki wanda zai tsaya mu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin da Bukhari ya fitar, Abu Huraira yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu lutan laqad kana ya'wi ila ruknin shadid. Yace Allah ya ji kan Lutu, ya kasance yana jingine da wani kamar irin wani rukuni, wani kamar wata fila, ko kuma wani karfan wani mai taimako mai ƙarfi. A kuma riwayar Tirmidhi kuma manzon Allah yake cewa fama ba'atha Allahu min ba'dihi nabiyyan illa fi dhurwatin min qaumihi, ko kuma fi tharwatin min qaumihi. Yake cewa tun daga nan Allah bai sake aiko wani annabi ba face sai idan ya kasance ya fito ne daga babban gida, saboda kamar yadda na faɗa zai samu kariya, sannan kuma zai kuma zama to maganarsa sai ta fi karbuwa sama da idan inda a ce wani ne ba shi ba. So kaga dole zai ƙara nuna mana shi hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga babban gida. A ciki idan muka bibi nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga akwai kakanninsa waɗanda sun yi fice, suna da tarihi mai kyau, wanda hakan zai zama to kamar irin kariya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙara kuma ɗaukaka shi, da kuma ya zamanto kuma duk abin da zai faɗa abu ne wanda ya kamata a kasa kunne a ji, duba da kasancewarsa ya fito daga wannan gidan, musamman ma idan ma muka ma san cewa gari ko kuma ƙasa idan ya kasance tana tafiya ne akan tsari na ƙabila, to yana wahala wanda baya kamar irin can sama, baya kamar irin tsakiyar, ko kuma kace bai fito daga babban gida ba, yana wahala kaga ya samu wata ɗaukaka ko wani abu. Saɓanin garuruwan da aka san haka ne, wanda ba ruwansu da wata kabila ko ta nasaba, wanda wannan zaka ga ƙoƙarin mutum shine wannan yake sa shi yake taimaka mai ya zamanto wani abu a cikin wannan ɗinsu. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka dubi nasabarsa za mu ga cewa akwai wasu fitattu waɗanda sun ba da gudunmawa sosai. Daga cikin su za mu ga akwai Qusay ibn Kilab. Qusay ibn Kilab idan muka duba za mu iya cewa shine kusan wanda ya kafa mulkin Qurayshawa. Qusay ibn Kilab shine kusan kamar wanda za mu iya cewa shine ya kafa daular Qurayshawa, kamar shine wani father founder kenan, shi ya founder din daular Qurayshawa. Domin a lokacin kafin shi a lokacin akwai Qurayshawa, amma kuma Khuza'a ne suke mulki. Mun faɗi cewa a baya cewa Annabi Ismail da mahaifiyarsa Hajar sun zo garin, sun zo Makka bayan gano rijiyar Zamzam, sai Jurhum sun taho daga Yaman, sai suka tsaya tare da Hajar, suka nemi izini inda suka zauna a nan wajen rijiyar. Daga nan kuma bayan daga nan Annabi Ismail ya girma a cikin su, ya kuma yi aure daga cikin su. To bayan ya rasu kuma sai ya zamanto kuma garin Makka yana hannunsu, su ne suke kula da Ka'aba, su suke kula da garin Makka gaba ɗaya. Bayan Jurhum, bayan sun lalace, sai kabilar Khuza'a sai ta zo sai ta fatattake su, ya zamanto kuma ta mai gurbin su, ita ce kamar jagora a nan garin Makka. To yadda aka jagoranci daga Khuza'a ya dawo hannun Qurayshawa, to shine a hannun shi wannan Qusay ibn Kilab ɗin nan. Haka dai dogon kissa ce, shine dai kusan yin sanadiyar kwato jagorancin ya dawo hannun Qurayshawa bayan ya fatattaki Khuza'a, wanda a sanadiyar haka Khuza'a sai ta kuma tana rayuwa a gefe gefen garin Makka. Da haka shine kusan wanda ya samar da daular Qurayshawa, ko shine wanda kuma ya samar da tsari na gudanar da garin Makka. Kamar ka ce shine wanda ya samar da tsarin constitution na garin Makka, domin shine kusan ya kirkiri wasu dokoki har ya zamanto dokokin ra'ayinsa a cikin Qurayshawa kamar addini yake, kamar addini yake. Mutum ne wanda ba a iya taba shi, ba ya tabuwa. Duk yadda duk wani rigima zaka ga ba a taba shi saboda abin da yayi. Zaka iya kamanta shi, ina so in kusanto da abin ne a ƙara fahimta, zaka iya kamanta shi misali da kamar ƙasashen zamanin nan, kamar ka zo ka ce kamar irin Ataturk a Turkiya. Ataturk a Turkiya ba zai taɓa yadda ka kai ba kai saka taɓa shi ba, kowa ma ƙoƙarin ma nuna ma yake ma cewa ma shi yana ma da ma kusanci da shi, duk da irin tsayar da yayi, amma irin abin da ya a ƙasar ya saka cewa babu wanda ya ma isa ya taɓa shi. Kamar ka zo ka ce a Saudiya ka ce Abdulaziz. Abdulaziz shine wanda ya kafa daular Saudiya ta uku wacce ake ganin ta a yanzu.
To kaga shi ma wannan duk ba da ya ma isa ya ce zai taba shi ko wani abu. Kamar ka zo a Iran ne ka ce Khomeini, kaga shi ma wannan ma babu wanda zai, mutum ne wanda kusan kamar wannan da wani jallayi ne, babu wanda ya ma isa ya ƙetare shi. To haka to shi ma kusan yake a cikin Qurayshawa. Shine ya dawo da mulkin su, shi ya sa musu da tsarin mulki, shine ma kuma ya ma zo ma ya ma gina musu Darun Nadwa. Darun Nadwa a wancan lokacin ita ce kamar nan ne ake haɗuwa, duk wani muhimmin abu a nan ake haɗuwa a tattauna a kuma yanke hukunci. Za ka iya kiran shi da kamar a wannan zamanin ka ce kamar irin gidan mulki, kamar ka ce irin ko kuma ka zo ka ce kamar irin gidan shugaban kasa. To shi ya samar da wannan tsari. Sannan kuma ya zama to duk wani manyan ayyuka na gudanar da garin Makka kusan galibi 'ya'yansa ne suke yi. Manyan ayyuka su ne akwai siqaya, akwai rifada, akwai hijaba, akwai makamantansu. To yawanci akwai liwa. To yawanci waɗannan ayyuka din zaka ga cewa duk daga zuriyarsa ne. Ma'ana duk wani bakuraishi ba zuriyarsa ba to baya riƙe waɗannan matsayin. Hijaba shine kula da Ka'aba, saka tufafin Ka'aba da kuma riƙe mukullin Ka'aba din, ya zamanto su masu wannan mukullin su suke da ikon wa zai shiga, wa zai fita. Rifada kuma shine kuma ciyar da mahajjata, siqaya kuma shayar da mahajjata, liwa kuma shine kuma riƙe tuta lokacin da Quraisha suka tafi yaki. Wannan ya zamanto duk daga cikin zuriyarsa ne ake samun. Dole ne duk wanda zai riƙe waɗannan ayyuka to kuma ya kasance daga zuriyarsa ne. Kusan zaka iya cewa kamar irin yau idan muka kalli ƙasar Saudiya, za mu ga cewa ƴaƴan Abdulaziz su ne zaka ga waɗanda ake musu inkiya da sahibu sumul malaki. In ka ji an ce sahibu sumul malaki, to dan Abdulaziz ne. Amma kuma idan kuma ka ji an ce kuma sahibu sumu an yi shiru, to ƴaƴan ƴan uwan Abdulaziz din ne. To haka nan to shi ma zaman to a cikin Qurayshawa akwai ƴaƴan Kusayyu, suna da wani status mai na musamman, wani matsayi na musamman wanda babu wanda yake iya riƙe wannan. Haka nan sabanin wanda sun saba da sauran Qurayshawa. Haka nan shi Kusai kusan shine kusan ya fara gina garin Makka, domin a da kafin zuwan Kusai garin Makka yawanci ana rayuwa ne a cikin tantuna da kuma, domin a lokacin Laraba suna ganin kamar abu ne mai girma a zo a ce garin Allah mai alfarma, a zo a ce kuma sai an zo sai an sare bishiyoyi sannan kafin a zo a yi gini. Hakan sai sa garin Makka zaka ga duk irin, musamman ma wajen Ka'aba ma, zaka ga cewa duk ma bishiyu ne a gefe can, gefe gefe kuma zaka ga dan tantuna haka, zaka ga irin da dan da ya kama wata bukka bukka. To shi Kusai shine wanda ya fara yanke waɗannan bishiyoyin, ya zo ya sa aka fara gini da irin na duwatsu na wancan lokacin. To kaga dai a duk taƙaice da zaka ga dai cewa dai Kusai yana da wani muhimmanci a cikin Quraisha. Kamar yadda muka faɗa, mutum ne wanda ba a taɓa shi, shine kuma wanda kuma ya zo ya kafa mulkin Quraisha, shi ya kafa daular Quraishawa, shi ya dawo da Quraishawa, ko in ce shi ya sa Quraisha suka zama to jagororin garin Makka, wanda ya zama jagoran garin Makka kuma shine kuma jagoran Larabawa gaba ɗaya. Bayan shi kuma zamu ga cewa akwai Hashim. Hashim shi kamar yadda muka faɗa sunan shi Amru, an kira shi ne da Hashim saboda shine awwalu man hashama tharid, shine wanda ya fara samar da abincin atharid, ya fara ciyar da mahajjata atharid. Kamar yadda muka faɗa muka ce atharid abinci ne wanda yana ɗaya daga cikin abinci mai daraja, mai kima. Za mu ƙara gane haka idan muka ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake kwatanta Aisha da sauran matan duniya, yake cewa falala Aisha akan sauran mata kamar falala atharid ne akan sauran abinci. So abinci ne wanda yana da daraja, wanda yana da kima. Gashi yana da sauƙin haɗawa, amma kuma yana da daraja, yana da kima. Kuma mutum ya haɗa ya ba bako, wannan kamar alama ce ta cewa ya kai matuƙa wajen karamci. Ko mun san menene matsayin karamci a wurin Laraba. Mun faɗi cewa karamci yana ɗaya daga cikin siffofin Larabawa, wanda a ƙoƙarin yin karamcin ya saka ma wasu ma har ma suka ma shiga ma yin ma almubazzaranci. So na haka shi Hashim shi ya fara kirkira wannan abincin. Abinci ne mai sauƙin haɗawa, kuma sannan kuma akwai karamci a tare da shi, kuma yake ba kuma mahajjata. Sannan kuma Hashim kuma shi za ka iya cewa shine kusan wanda ya fara ɗauka, ya fara kamar irin ya kawo wani canji a garin Makka, wanda ta sanadiyarsa Makka ta tashi daga ƙaramin ƙauye ta koma zuwa ga kamar birni na duniya. Ma'ana shi ya ɗauke garin Makka daga a matsayin wani local gari zuwa ga wani kamar international gari idan muka tafi a yaren yanzu, domin shine wanda ya fara sunnanta rihlatu shita'i was sayf, wanda Allah ya ba mu labari a cikin suratu Quraish, li ila fi Quraish ila fihim rihlatu shita'i was sayf, tafiyar zafi da kuma lokacin da kuma tafiyar sanyi. Shi ya fara sunnanta wannan abu, wanda lokacin wanda tafiya ce wannan kasuwa, wanda kusan Qurayshawa a lokacin suna kasuwanci, suna kasuwanci. Sannan kuma ya zo ya tsara kasuwancin, ya zamanto akwai lokacin da za a tafi Sham, arewa kenan, akwai kusan da kuma za a tafi kuma Yaman, wanda ita ce take kudu.
Kafin shi, abin da na manta ban faɗa ba shine Kusai, shine kusan wanda ya fara fallanta wa 'yan kasuwa kamar haraji. To duk wani ɗan kasuwa wanda zai zo zai kawo hajarsa daga wajen Makka ya kawo ta garin Makka, to kuma akwai haraji, akwai al'ushur, kamar a yau ka kira shi da custom duty. So kaga wannan duk zai nuna maka irin ishara ta yadda yake ya iya kafa mulkinsa, kuma shi kuma a zamanin kuma shi kaɗai ne kuma yake da mulki. Domin bayan shi zamu ga cewa Larabawa na Qurayshawa galibi mulkin sa ya fi kama da mulki ne da ake kiran shi da hukumin nukhba, ma'ana wasu al'ummomi ne, wasu mutane ne suke taruwa suke gudanar da mulki. Kusan ana iya kiran shi, na manta abin da ake kiran shi da Turanci, kusan shine da wasu mutane ne za su taru za su dinga gudanar da ma mulkin, ba mutum ɗaya bane yake mulkin ba. To shi Kusai shi kusan shi kaɗai ne yake banta da mulki, ya zama to komai shi ke da ta cewa, shi ke yanke komai shi kaɗai, ba wanda yake saba mai kamar wani sarki sarki. Shi kuma Hashim kuma shine kuma wanda kuma ya ƙara ɗaukaka garin Makka daga matsayi na ƙauye ya mai ta matsayi na duniya ta hanyar wannan sunnanta wannan tafiya ta kasuwanci. Sunnanta tafiya ta kasuwanci ba a ƙaramin abu bane, musamman ma idan muka san cewa a hanyar garin Makka din akwai ƙabilu. Ƙabilun nan kuma kamar yadda muka san zamanin jahiliya babu wata doka. Akwai ƙabilun da suna rayuwa ne akan fashi kawai daga kawai sun ga ko wani ayar ya zo wuce sai su tare shi, su kashe mutanen ayarin, su kuma kwashe kuma dukiyar, ko kuma su kwashe, ko kuma lokacin ma su ma tattara ma har da ma mutanen ayarin ma sai da su a matsayin bayi irin wannan, ko kuma su farma wata kabila. To kaga ka zo ka ce zaka shirya tafiya tun daga Makka zuwa Sham, ko kuma tun daga Makka zuwa Yaman, wanda dogon tafiya ce kuma akwai kabilu da dama a kai. To kaga hakan yana nufi kenan cewa dole sai ya yi yarjejeniya da waɗannan kabilun, ya yi yarjejeniya da su akan cewa su ba wannan ayari kariya, kila ko za a ba su wani abu, ko kuma suna da wani nasu kasan a cikin kasuwancin. To kaga wannan yana nuna maka cewa mutum ne wanda yana da ƙarfin siyasa, siyasarsa ta kai ta ma fita daga garin Makka hatta kai ma zuwa ma ga kabilu waɗanda suke wajen Makka. Bugu da ƙari kuma ma ya ma iya ma yarjejeniya ma da Hiraq, da sarkin Romawa Kaisar, da kuma Kisra na wannan na Farisa. Domin Sham daman nan ne daman a nan Roma suke zaune a nan, tunda nan ne headquarters ta addini, to a nan suke zaune daman. To kuma kaga za ka yi kasuwanci dole sai ka yarjejeniya da su, sai ka kulla yarjejeniya da su kan cewa za a samu kasuwanci tsakaninmu da ku, za mu dinga aiko wannan, dan haka idan aka zo ba sai an far mata ba, ko kuma kada a zo a ce za a ƙwace wannan abu. Haka nan shi ma kuma Kisra ta hanyar Sham ne kasuwancin nasu yake ba zama har ma ya shiga ma ya ma shiga ma har ma ƙasashen Turai ma da makamancin haka. Ta kuma hanyar Yaman ne kuma kasuwancin nasu kuma yake shiga ƙasar Farisa, yake kuma shiga kuma ƙasashen Afirka irin su Habasha da kuma sauran yanki. Don haka zaka ga cewa Kusai, shi Hashim shine kusan wanda kusan ya daga garin Makka, ya kuma daga garin Makka daga mataki na ƙauye ɗan ƙarami zuwa ga wani birni wanda yake da alaƙoƙi da ƙasashen duniya da kuma ƙabilu waɗanda suke kewaye da shi. To shi yasa zaka ga yana da daraja, yana kuma da kima a cikin su. Idan muka gangaro kan ƙasa da Hashim, shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kamar yadda muka faɗa sunan shi Shaiba. Shaiba ana masa laƙabi da Shaibatul Hamdi ko kuma Shaibatul Fayyad, saboda tsabar Shaibatul Hamd kamar irin yana yawan yin abubuwa da suke na yabo da kuma abun godiya wanda mutane suke jin daɗin sa. To hakan yasa sai ake mai laƙabi da Shaibatul Hamdi. Akan mai laƙabi da Shaibatul Fayyad saboda yawan taimakonsa, yana da taimako sosai, yana da kyauta sosai. Shi Abdul Muttalib kusan ana cewa tun daga Kusai har zuwa ga Abdul Muttalib ba a samu wani wanda ya tafarrudi da shugabanci, ma'ana ya kasance shi kadai ne, shi ne kadai ya ma dogara ga ya ma zamanto shine shugaba gaba ɗaya, ba tare da an samu wani ya zamanto yana kamar irin tarayya da shi a shugabanci ba. Bayan Kusai ba a samu wani wanda aka yi tarayya a kansa ba sai Abdul Muttalib. Daga Abdul Muttalib kuma aka dawo kuma yadda ake, kamar yadda na faɗa, mulkin an-nukhba shi ko in ce Quraisha suna irin tsari ne, irin tsari da ake kira da hukumin nukhba, kamar wannan kenan anocracy, abin da suke cewa kenan anocracy, irin wannan mulkin wanda wasu ne suke haɗuwa suke gudanar da mulki, ko kuma ka kira shi kamar irin gwamnatin haɗin gwiwa a yau. So irin wannan tsarin. To shi Abdul Muttalib shi bayan Kusai ba wanda ya samu cikakken iko da garin Makka kamar shi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine wanda ya sake gano Bi'ru Zamzam. Bi'ru Zamzam, rijiyar Zamzam kenan, lokacin da aka yi rikici tsakanin Khuza'a da Jurhum. Jurhum, idan ban manta ba, su ne kabilar farko da suka fara zama. Aka samu rikici da su da Khuza'a wajen ƙoƙarin kwatar jagorancin Makka. Hakan sai ta sa Jurhum suka je suka binne ma, suka ma toshe ma rijiyar Zamzam din gaba ɗaya. Suka toshe rijiyar Zamzam din gaba ɗaya. Hakan sai ta sa kuma daga baya aka ma rasa ma ina ma rijiyar take, kuma ya zamanto kafin a samu ruwa sai an sha wahala, sai an ta yawo, kila ma amma samu wata rijiya ma mara kyau, makamancin haka ne.
Da haka sai shi Abdulmuttalib da ya gano Zamzam, sai ya zamanto kamar a yau ne ka zo ka ce mutum ya gano rijiyar man fetur ko kuma ya gano wata rijiya ta gas. A wancan lokacin kimar rijiyar Zamzam din ya fi a yau a zo a ce wata ƙasa ce wacce tana fama da talauci da kuma babu, a ce kuma ta kuma gano tana da fetur, kimarsa ya wuce wannan. To shi yasa ya samu daraja sosai, ya kuma samu wannan. Ana ba da labarin cewa lokacin da ya gano rijiyar Zamzam din, a lokacin sai Quraysha sai suka nemi cewa lalle ba za su ba, lalle dole ne sai ya wannan rijiyar ba zai zama to shi kaɗai ne mai iko da ita ba, dole ma wannan rijiya ta kowa da kowa ce, kamar ka ce ta gwamnati ce a yau. Shi kuma sai kiyarda ya ce a'a, ai ni wannan ni na gano nan, dan haka ni nake da haƙƙin ta kasance mallaki na ce ba wani ba. Hakan ta sa dai ƙarshe dai bayan dai ja in ja sai aka yanka shawara cewa to kuma kawai a tafi wurin kahina ko kuma a mata wurin kahin. Kahin shine kamar irin, me zan ce dama, shine kamar irin wanda yake tafinta tsakaninsu da gumaka, tunda gumaka ba sa magana, dole za a samu wanda zai dinga magana da bakin gumakan. Haka ake kamar irin a ƙasa Hausa idan ana tarihi za ku ji ana barbushe, to kamar wannan ne haka yake. To suka kama hanya za a je wurin kahin domin ya warware wannan saɓanin da aka samu. To kuma sai kasance guzurinsu ya kare a hanya, ba ruwa ba abinci, gashi kuma ana kuma tsaka da sahara. Har ƙarshe dai suka dai yanke dai cewa dai kawai abin da za a yi, tunda dai ba halin mu tsira, kawai kowanne mu kawai ayyama tona kabari, kawai ya shiga cikin kabarin ya jira mutuwarsa sai kawai ya mutu. Har an fara haka sai Abdul Muttalib sai ya ce wallahi ma hadha bir ra'yi, yake cewa wallahi wannan ba ra'ayi ba ne ba, ba zai yiwu ba, dole mu tashi dai mu karasa. Yana tashi yana daga raƙuminsa, kuma kawai sai ga ruwa nan ƙarƙashin raƙuminsa. To hakan sai ta sa kuma su Qurayshawa din sai suke cewa to a to kai ai wannan ma ba ma sai mu je ba, ai Allah ma ya riga ma ya ma baka, tunda wannan alama ce ta cewa rijiyar mata ka ce. To kuma kawai sai aka fasa, sai suka dawo nan garin Makka, sai zamanto rijiyar mallakin sa ce, Abdul Muttalib kenan. Idan muka sake kuma, idan kuma muka kuma ci gaba da sakkowa ƙasa za mu ga, ko kuma kafin nan za mu ƙara gane matsayin Abdul Muttalib din, misalin da na bayar na ɗaza na Utba Ibnu Rabi'a, wanda ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai ka gaya mana da kai da Abdul Muttalib wa ya fi alheri. Saboda Abdul Muttalib wani mutum ne wanda kusan shi ma din wani jallayi ne, ba wanda yake duk an ittifaki a kansa, ba wanda ya ma isa ya taba shi. Kaga idan ya zo ya ce ya fi shi alheri, dan ma matsala ce ke da nan wurin. Idan kuma ya zo ya ce kuma ya fi shi alheri, shi Abdul Muttalib din ya fi shi alheri, to kaga nan zai zama to kenan kuma kamar ya kafa kansa hujja kenan. To tunda kaga ya fi ka alheri, to me yasa ba za ka bautawa abin da yake bautawa ba? To shine kuma za mu ƙara kuma gane matsayin Abdul Muttalib a cikin Larabawa da kuma cikin Qurayshawa. Shine lokacin sulhul Hudaybiya, lokacin da Budayl ibn Warqa ya je da sai lokacin da Qurayshawa suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka yayi umara, sai Budayl ibn Warqa sai yake cewa yanzu za a hana, yanzu za a bar Lakham da kuma Juzam, waɗanda kabilu ne a can Yaman, su zo su shiga ɗaki mai alfarma, amma kuma a hana kuma ɗan Abdul Muttalib. To kaga wannan zai ƙara nuna maka wani ne shi a ciki. Sannan kuma da wannan ma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yaƙin Hunain, lokacin da a karan farko kun san yaƙin ya zama to kamar mushrikai ne suke da nasara. To a lokacin manzo Allah kuma sai ya tashi sai yake wa kansa kirari, yake cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne wanda ba ƙarya ba, kuma sannan ni dan Abdul Muttalib ne. Wannan zai nuna maka waye Abdul Muttalib din, ta yadda idan aka ji shi za a san cewa wani ne, kuma a ce wani ya zo daga zuriyarsa kawo ko zai kasance dole yana da zai in zai wani abu to wannan abu zai ja hankali, kuma zai kasance kuma yana da tasiri, kuma zai samu kariya kasancewa sai ya fito ne daga babban gida. Da muka gangaro kasa kuma za mu ga akwai Abdullah. Shi Abdullah shine mafi kankanta a cikin 'ya'yan Abdul Muttalib, kuma shine mafi son, shine wanda dan a cikin 'ya'yan Abdul Muttalib babu wanda ya fi so kamar sa. Yana da wata kissa wacce ake rawaitowa cewa lokacin da abin da ya faru na Zamzam ɗin nan, sanda Abdul Muttalib ya rikici da Quraysh akan mallakin rijiyar Zamzam, to a lokacin to kuma shi kuma sai irin ya ji kamar irin takaici kasancewar bashi da 'ya'ya maza waɗanda za su tsaya su taimake shi su kare a tsaya a yi wannan rigimar da su. To sai ya bakancin cewa idan har Allah ya bashi 'ya'ya maza guda 10, to lallai zai yanka ɗaya kamar a matsayina godiya ga Allah na yadda Allah ya damai da wannan rijiyar Zamzam din. To sai bayan ya samu wannan rijiyoyin, bayan ya samu 'ya'ya guda 10, to daga nan kuma sai lokacin cika bakance sai ya zo. To da ya zo cika bakancen sai aka zo aka ɗauko kibau. Kibau a lokacin da shi kusan suke amfani kamar irin wajen ƙoƙarin neman zaɓi da kuma alheri daga wajen ubangijinsu, tunda kamar yadda muka faɗa ubangijin nan ba shi da gunki ne. To kaga dole kuwa sai an samu wasu hanyoyi da kuma wasu dabaru wanda za a iya sanin ra'ayinsa, ko dai a san ra'ayinsa ta hanyar kahin, ko kuma a san ra'ayinsa ta hanyar kibau. Kibau ɗin nan yawanci Kibiyoyi ne guda uku, wanda a ciki na farko za a rubuta if'al, na biyu kuma za a rubuta la taf'al, ɗayan kuma shi sai a bar shi ba komai a ciki. Idan mutum zai wani abu, idan ya kaɗa, idan if'al ya fito, to sai aikata wannan abu. Idan kuma la taf'al ya fito, to ba zai aikata ba. In kuma wanda ba komai din ya fito, to nan kuma sai sake kaɗawa, ya sake gwada kenan. To shi nan kuma kawai sai aka zo sai aka rubuta, samu kibodin, aka rubuta sunayen su ƴaƴan Abdul Muttalib. Duk sanda aka kaɗa, sai sunan Abdullah sai ya fito. Shi kuma Abdullah ɗin nan kuma shi aka fi so. Kuma shi kuma kaga wannan akwai matsala kenan. Kamar misali yanzu a zo a ce shugaban ƙasa ne kuma yana son doka, kuma a zo a ce kotun koli ba za ta iya bashi dokar ba. Kaga wannan ba zai yi wala ba. To haka dai. To ƙarshe dai kuma kawai su kuma in maka kuma irin tunda ana son shi din kuma irin da sai zaman to labari, kowa irin yana tausaya mai, yana wannan ɗinsa dai. Ƙarshe kuma sai aka yanke hukunci kawai a je wurin kahin ya samar da dokar da shugaba zai iya samu, za ta iya ba shugaba mafita, tunda dai an wannan bambancin dokar Allah da dokar da ba ta dan adam kenan. Ita dokar Allah ƙwaya ɗaya ce ba ci wannan kuma za a wannan. To ƙarshe sai ya je, suka je wurin kahin. Kahin sai ce to shikenan. Sai yake tambaya, ina ga mace ce ma kahin, sai take tambaya cewa to ko a cikin ku diyar mutum ɗaya raƙuma nawa ne? Sai ta ina ga sai suka faɗi raƙuma ko 100 ne ko a raƙumi 10 suka ce, raƙumi 100 ina ga suka ce na ma raƙumi 100. Sai ta ce to shikenan, abin da za a yi kawai duk a buga kibau ɗin tsakanin Abdullah da kuma raƙumi, adadin raƙumi, ku ta bugawa har lokacin da raƙumin nan zai fito. Idan ya fito, to kuma kawai kuma daga nan kuma kawai sai kuma yanka raƙuma. Haka aka je aka saka Abdullah da raƙuma guda 10. Abdullah ya sake fitowa, aka sake ƙara 10, Abdullah ya sake fitowa. Haka haka aka yi ta har sai da aka je 100. Ana kaiwa 100, daga nan kuma kawai sai raƙuma 100 sai suka fito, nan kuma sai aka yanka raƙuma. A nan dai Abdullah da ya samu da ya wannan kissa tasa dai kusan ya zamanto a lokacin yana da su, ya shahara sosai a cikin Qurayshawa. Da haka sai zamanto kenan ko da zai haifi wani ɗa, to kaga wannan ɗan ma bai zai ɓuya ba, tunda na farko dama ga kakanninsa, su waye kakanninsa, sannan kuma ga kuma Abdul Muttalib ɗin shi kansa, sannan kuma Abdullah ɗin kuma ga abin da ya faru da shi, wanda hakan ta sa ya zamanto kamar wani, zaka iya cewa a wannan zamani kamar irin ya trending a garin Makka, su yare na wannan zamani kenan, irin ko ina an ji labarinsa kuma ana ta tausayinsa. Sannan kuma bai ma daɗe ba kuma ya zo ya aure ma, yana ma yan watanni yana zuwa garin Gaza, ya rasa a can. To kawo ko dole ko za a zo za a yi ta wannan ɗan zai zama to kuma kowa yana zai zama to wannan ɗan ya zama to fitacce, an san shi. Bugu da ƙari kuma gashi kuma an haife shi kuma a Amul Fil. Amul Fil kuma za mu zo magana a kai, wata shekara ce wacce kusan kamar irin shekara ce wacce take da muhimmanci sosai a tarihin Laraba na wancan lokacin. To kaga duk wannan kamar wani shimfiɗa ce wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa manzansa, ta yadda idan ya zai fito daga babban gida, daga cikin mutanen da waɗanda kusan sun ba da gudunmawa sosai na kafuwar mulkin Quraisha da kuma kafuwar daular Makka, ta yadda kaga ma zai kawar da shigoyi. Inda a ce ya fito daga wani gida sabanin wannan gidan, to da watakila za a iya zargin sa da ababen zargi da yawa, kila a ce ko mulki yake nema ko shugabanci, a ko kuma ya fito ne yana neman matsayi, kasancewar gidansu ba gidan wasu ba ne ba, da dai makamancin haka. So duk wannan yana ƙara nuna mana matsayin shi nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah ya zaɓi Kinana daga Isma'il, kuma ya zaɓi Quraish daga cikin Kinana, kuma ya kuma zaɓi Bani Hashim daga cikin Quraishawa, kuma ni kuma ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim din. Za mu dakata nan insha Allah. Idan muka dawo gaba sai mu dora akan hikmatu hadha al-istifa, dalilin da Allah, hikimomin da ta sa Allah ya yau manzon Allah wannan zaɓin, da kuma abin da ya shafi amul fil, da kuma me yasa aka haife shi a garin Makka, da kuma makamancin haka insha Allah ta'ala idan muka dawo. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.